Waqti shuru shamsi, wato lokacin da rana ke fitowa, shine aka ce sallan walaha. Kamar sallan walaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan wata dottijiya, ma'ana gidan wato kamar yar uwarsa ce, ya je ya yi sallan walaha raka'a takwas. Daga nan ne aka samo sallan walaha. In kina iya ga dama, kina iya yin raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a shida ko raka'a takwas, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je. In kika ga dama ki yi Fatiha da sura, Fatiha da sura. In kika ga dama ki yi a bayyane, in kika ga dama ki yi a ɓoye. Duk wanda yake yin walaha, an ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a bashi adadin lada, wato kaman gabobin jikin dan adam yana da gabobi 360, to adadin shekara kenan. To za a bashi lada kowane gaba ya ba da sadaka adadin wannan wato walaha da yayi din. Ina fata an gane. Malamai suka ce idan mutum ya zauna a masallaci, an idar da sallah, yana istighfari, yana hailala, daman goro ne, bai da mata, bai aje ba, bai aje ba, bai bada ajiya ba, to yana zaune a cikin masallaci yana ta istighfari, yana hailala, walaha, lokacin da rana yayi ya tashi ya sallan walaha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace za a bashi lada wato umra. Haka kuma matan da wato ta zama ta sa mijinta yayi dariya, yayi farin ciki, ya ji daɗi, ita kuma wato za a bata ladan wato umra, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.